Ku yawaita karantawa, ya ku sarakuna, ya ku 'yan kasuwa, ya ku masu kuɗi, ya ku malamai, ya ku masu faɗa a ji. In kuna karanta waɗannan za ku zauna lafiya. Musamman masarauta gida ne na tsafe-tsafe, gida ne na jefe-jefe. In kana sarki baka shirya kanka ba, take ɗan uwanka ne zai iya jefe ka, ko a kore ka, ko ka mutu, ko wani abin ya faru. Amma in ka silke jikinka da addu'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, wanda malamai suka koya mana, zaka ga ana jifanka, ana ma asirin, ana ma tsafin, ana kulla maka makircin, amma sai gaba kake yi, sai kuɗi kake, sai ƙara kyau kake, sai ƙara ƙiba kake yi. Me ya sirrin? Shine bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Kullun kafa bakwai. In kana son ƙarin bayani zaka iya duba Abu Dawuda hadisi na 5083, Tirmidhi hadisi na 3388, Ibn Majah hadisi na 3869. Zaka ga yadda wannan bayanin take. Daga cikin addu'a ta gaba wanda zaka tsare kanka, ka tsare iyalinka, ka tsare dukiyarka, Allah ya ɗaukaka ka, ya biya maka bukatunka, kasuwancinka ya taɓa haɓaka, kwakwalwarka ta buɗe, ga abin da za ka karanta addu'o'i guda 12 daga sunnar Manzon Allah. Duk wanda ka karanta a nan ka ɗauka, Allah zai tsare ka. Na farko akwai a'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir rajimi min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ana so ɗan adam bawa ya riƙa karanta wannan kullum. A'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir rajimi min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Duk mutumin da ya karanta wannan, Allah zai tsare shi daga me? Zai tsare shi daga sharrin shaytani. Allah zai tsare shi daga alhamz, shine kamar hauka ko waswasin zuciya. Allah zai tsare shi daga girman kai. Allah zai tsare shi daga aikata laifukan da shaidani yake yi. In ka wannan kana so, in ka duba Abu Dawud hadisi na 775, Tirmidhi hadisi na 242, Ibn Majah hadisi na 804, zaka ga wannan. Addu'a ta gaba wadda inda zaka karanta ta, Allah zai tsare ka daga sharrin shaidani, Allah zai tsare ka daga masu hasada, Allah zai tsare ka daga sharrin kunami da mucizai da sauransu. Me zaka karanta? Zaka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. In ka karanta waɗannan, miciji ba zai sare ka ba a ranar, kunama ba za ta sare ka ba insha Allah. Sannan kuma mai hasada ko mai baki ko mai tsafi ko mai sihiri a ranar in yayi ba zai same ka ba. Shi ma wannan kana son ƙarin bayani ka duba cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3271. Addu'a ta gaba shine za ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati kullihinna min sharri ma khalaq. Shi ma in ka karanta wannan, in kana san Allah ya tsare ka daga dukkanin sharrin abin halitta, ko babur ne ba za ka yi hatsari ba, ko wani abin cutarwa kishiya ba za ta cuce ka ba, saurayi ko ya sa ki a mota ko ya zuba miki a ƙwayar bacci a cikin lemo ya baki kin sha, ba za ki baccin ba, Allah zai tsare ki in kina karanta wannan a'udhu bi kalimatillahi tammati kullihinna min sharri ma khalaq. Wannan addu'a ce daga bakin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wanda in ka karanta ta Allah zai tsare ka daga wannan. Abu na gaba, in kana so ka ga wannan inda na ciro, duba Muslim hadisi na 2708. Addu'a ta gaba wadda ana son kowane ɗan adam ya riƙa karanta ta safe da daddare don tsare jikinsa, tsare dukiyarsa daga sharrin yan kidnapping, yan fashi, yan walawala da sauransu. Shine mutum ya ce bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. A kafa uku. In ka karanta wannan, Allah zai tsare ka daga sharrin duk abin da yake cikin ƙasa da sharrin duk abin da yake yawo a cikin ban ƙasa. Duka inda ka karanta wannan, in ji manzo Allah, to Allah zai tsare ka. Daga cikin addu'o'i wanda suke tsare mutum daga dukkanin abinki, wanda Allah in kana yin su Allah zai kare ka daga dukkanin abinki. Ko TikTok ɗinka kake yi, masu hasadan nan ka tara followers mutum 500 ko 1000 suna jin haushi, Allah ba zai ɗora su akan ka ba. A'a, kasuwanci kake an sa ma ido. A'a, makaranta kake yi baka da ƙoƙari, ka rasa yadda zaka yi, to da zaka karanta wannan addu'ar Allah zai tsare ka daga, domin wannan addu'ar ta tattare sharrin masu hasada, ta tattare masu ido kambun baka, an gane, ta tattare kuma wata rashin lafiya. In ma wani ciwo ya dame ka, an yi an yi a gano matsalarsa an rasa, to da zaka karanta wannan Allah zai warkar da kai. Menene addu'ar? Bismillahi arkika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw aini hasidin Allahu yashfika bismillahi arkika. Duk mutumin da zai karanta wannan in ba shi da lafiya, Allah zai warkar da shi. Musamman ka sa zuma cokali ɗaya a ruwan zafi ka karanta kafa bakwai ka tofa, Ka sha da safe, ka sha da daddare, ka je a gwada ka, da izinin Allah za a ce wannan ciwon babu. Wai likita ya gwada na'ura an ga rasa gano ciwo, ga magani. Ka zo ka karanta wannan kafa bakwai a zuma ka sha, ka ga ikon Allah. Bismillahi arkika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw aini hasidin Allahu yashfika. Bismillahi arkika. Kuma wannan in ka karanta, bayan cutar da za ta warke, hatta idan mai aini hasid, idan a kulli nafsin aw aini hasidin, idan mai hasada, Allah zai warkar da kai. In kana son ka ga inda bayanin yake, duba Muslim hadisi na 2186, za ka samu ƙarin bayani. Daga cikin addu'a wadda take ta tsaron jiki, wadda in ka karanta ta Allah zai kare ka daga sharrin abin da kake jin tsoro, sharrin abin da kake ganin zai iya samun ka, sharrin abin da kake ji yanzu na cuta, to Allah zai kare ka. Gashi shine zaka ce bismillahi, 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 a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru. Kafa bakwai zaka karanta. In ka karanta wannan, duk ciwon da kake ciki Allah zai yaye maka. Sannan duk fargabar da kake faruwa za a yi maka wani abu na gaba, Allah zai uhadir abin da kake jin tsoro na gaba, to Allah zai tsare ka daga wannan. Kana jin tsoron za a kafe jarabawa ka faɗi, kana tsoron za a yi screening a kore ka daga wajen aiki, kana tsoron kaza, kana tsoron kaza, dan na kafa bakwai, bismillah, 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 a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru, kafa bakwai. Shi kuma a nuska ta Turmuzi cewa a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru, kafa bakwai. Duk wanda ka karanta zaka ga daidai ne. In kana son ganin inda na ciro wannan, ka duba a Muslim hadisi na 2202 insha Allah, Turmuzi hadisi na 3588. Da wannan kuma addu'ar, in zaka duba mara lafiya, kana son kana jewa ka ɗauke masa wannan ciwon na cutar nashi, rashin lafiyar da yake, Allah ya warkar da shi. Kawai kana jewa in ka kalle shi, ba wai yadda ake yi ɗin nan ba, wai ka ga mutum ya ce sannun ku to, sannun ku, sannun ku to, ba komai, wayyo, wani ma ya je bai san me yake faɗa ba. A'a, manzon Allah ya koyar da abin da za a faɗa. In ka je wajen mara lafiya, kawai zaka ce masa as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, kafa bakwai. As'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka. Kana gama kafa bakwai, mutum zai ji kamar an cire masa allura, sai ya ji Allah ya warkar da shi sakamakon addu'an nan da kuka faɗa wanda manzon Allah ya koyar. In kaga mutum bai warke ba, daman bai yarda ba, bai yi imani ba. Shi ya fi so a ɗora mai ruwa, ya fi imani da Cafenol, ya fi imani da Panadol, ya fi imani da Tramol, ya fi imani da Ibomol, duk waɗannan bai yarda da Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ba. Sai ka rabu da shi, wannan ba zai warke ba. Muna magana ga wanda mai imani ne. To idan kana son ganin inda wannan magana take, ka duba Tirmidhi hadisi na 2083, ka duba Abu Dawuda hadisi na 3106. Daga cikin abubuwa kuma wanda kana karantawa, insha Allah Allah zai warkar da wanda ka je wajensa. Za ka zama waraka ga mutane. Matarka ce ba ta da lafiya, ɗanka ne bai da lafiya, ƙanwarka ce ba ta da lafiya, an je asibiti an rasa yadda za a yi, ba a gane cuta ba. A'a, yau ciwon kai, yau wannan malaria, wannan typhoid ɗin, ka sha maganin, kamar dai yadda wata rana typhoid ni ma da ya kama ni, na sha maganin batura, na sha ƙwayar da kaina ma nake kaina allura, na yi na yi addu'a, na ce Allah ka warware min wannan typhoid ɗin. Na je na sassaƙo sassaƙen kukan miya, ina jikawa a ruwa, ina kwankwada, na ji wani ƙarfi a jikina, sai na watsar da maganin batura. Yana nan cikin mota. Wani zai ce malam kana shan maganin bature? Ana sha mana, ai larura ce, maganin bature yana yi, matsalarsa kawai dai yana cutarwa, shine yana da side effect. To Allah ya warkar da ni. To saboda haka a kawai malaria ka ji, ɗauki zuma kamar da na gaya muku, zuma fi shifa'un linnas, zuma da ruwan Zamzam ka kada ai ma shayi, a sa ma habbatu sauda, ka karanta wannan addu'a da zan faɗa, a bawa mara lafiyan wanda ba shi da lafiya, Allah zai warkar da shi. Wani addu'a ce? Azhibil ba'sa rabban nasi washfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqaman. Kana karanta wannan kafa bakwai a cikin zuma da Zamzam da habbatu sauda, garin habbatu sauda cokali ɗaya, zuma cokali biyu, sai a sa ruwan Zamzam a tafasa, sai mara lafiya ya sha da safe, ya sha da yamma. Bayan an karanta masa wannan addu'a kafa bakwai, na rantse da kudurar Ubangiji Allah zai warkar da shi da izinin Allah insha Allah. To wannan hadisi azibul basa rabban nasi washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa'an la yugadiru saqaman, duba Bukhari hadisi na 5678, ka duba Muslim hadisi na 2191.
Zaka ga ƙarin bayani da sauransu. Daga cikin addu'a ta gaba wadda take tsare bawa, take kare shi, take ba shi lafiya, ko kuma kai kanka in ka je wajen mara lafiya kana karanta masa wannan, Allah zai ba shi lafiya. Wace addu'a ce? Zaka ce Allahumma shfi abdaka, sai ka faɗi sunansa, Allahumma shfi abdaka Hafiz Muhammad Kano Najeriya. Au amataka, idan mace ce, Allahumma shfi amataka Jimmala, Jamila, Rakiya, Sadiya, Husaina da sauransu. Wa saddiq rasulaka sallallahu alaihi wasallama. Kana karanta wannan, Allah zai ɗauke, zai kawo sauƙi ya ba wa wannan mara lafiya lafiya. Wannan duka ya faru ne daga wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duba Tirmidhi hadisi na 2084, zaka ga ƙarin bayani. Nan kuma wani kirari ne ake yi wa Allah idan mutum ya zama ba shi da lafiya, an yi an yi ya warke bai warke ba, an ma rasa gane kanshi, an kai shi India, an kai shi Misra, an kai shi Dubai, an yi kaza, ana ce sai dai a addu'a. To kuma dama in kun koma ga Allah an fara addu'ar, Allah zai warkar da wannan ciwon. Ya za a ce masa? Sai an yi wa Allah kirari. Shi ma kamar yadda na faɗa muku, wannan maganar abin da ya shafi zuma, zaitun, wannan tajriba ce. Da abin da za ka yi ana buƙatar ka cika da salatin manzo Allah sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ka duba Bukhari hadisi na 3370, Muslim hadisi na 406. Jama'a masu kallo da sauraro, anan za mu tsaya a wannan addu'o'i da muka faɗa, wanda insha Allah in kuna bibiyan mu, duk wata addu'a da take a cikin sunnar manzon Allah ko ta aya wadda take da zafi in an yi roki Allah, Allah yana karɓa, za mu kawo muku ita insha Allah. Ku da ku kasance da International Islamic Medicine and Clinic. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Nigeria. Lambobin waya don turo da saƙonni: 08144613030 ko 08022999691. Allah ya mana rahama, Allah ya biya mana bukatunmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.